Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin, wato sharhin jaridu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu kanin labarai daga jaridunmu daban-daban, inda yanzu kuwa za mu shiga rukunin wato sharhi tare da bakonmu ne Abdul Fata. Barkanmu da dawo.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci inda muka je, inda muke tare da bakon nan wanda ke ba bako ba ne a nan gidan. Malam Wadanas, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Alfata.
Barka da shigowa, da fatan an yi sallah lafiya.
Masu kallo da saurare, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
To alaikum salam rahmatullah. Malam Wadanas, bari mu kalli wasu manya-manyan labarai wanda suka ja hankalin 'yan Najeriya. Na farko, bari mu ɗauki labarin da ake ta yayatawa a satin da ya gabata, a cikin satin da makon nan da ya kare, wato na cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce wai shi bai san wai cewar ƙungiyar malaman jami'o'i suna yajin aiki ba, kuma babu wanda ya taɓa gaya masa. Muƙaddara haka ya faru, a matsayinsa na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suwa suke da alhakin gaya masa cewar shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i sun tafi yajin aiki? Sannan ga ministan ilimi, minista ne kuma ana zaman zartaswa da shi, ga ministan kwadago Chris Ngige, ana zaman zartaswa nan da shi. Sannan da waɗannan kuma zai iya yiwa da gaske cewar shugaban ƙasa ya faɗi cewar bai san halin da ake ciki ba, tunda ya faɗi wannan maganan kuma sai aka jiyo cewar an ware wasu magudan kuɗi naira biliyan 426 ma ƙungiyar malaman ta jami'o'i, wanda ma suna fitowa suna cewa a'a, ba fa ƙungiyar malamai aka ba wannan ba. Bari dai mu ji me za ka iya cewa dangane da nan badakala da yake faruwa.
To, a matsayina na mutumin Katsina, wanda da ni da mai girma shugaban ƙasa mun fito daga jiha guda.
Masha Allah.
Sai in fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To fa, abun ya kai intiha.
Domin magana irin wannan ai musifa ce.
Subhanallah.
A ce kana shugabancin ƙasa, kuma a ce ƙungiyar jami'o'i ta Najeriya suna da matsala har an tafi yajin aiki.
Na gargaɗi tukun.
Aka tafi na gargaɗi, aka dawo, aka ƙara tafiya, yanzu har an tafi wanda ba a tunanin za a ƙara dawowa. Kuma kana da minista na ilimi wanda ke wakilta ka a wannan guri, kana da minista na kwadago wanda ake yin wannan zama da shi, kana da press secretary wanda duk jaridun duniya zai karanta ya tsintan maka ya baka labari, kana da mai ba da shawara akan harkokin labarai, akwai Garba Shehu, akwai Adishina. Yanzu ka ɗauki waɗannan mutum biyar ɗin, kaga kwata-kwata ba wani abu suke ba, ko kuma ba aikin suke ba, ko kuma ƙarya suke maka, ko kuma shi yana yin ƙarya akan abin da ya faɗi.
A cikin biyu dai akwai ɗaya.
Dole cikinsa akwai maƙaryaci.
Subhana.
Mai ahalari ya hana ƙaryata musulmi, amma da kaɗa duk sun ƙaryata su, har da shi mai girma shugaban ƙasa.
Tofa.
To tunda mai ahalari ya hana ƙaryata musulmi, sai in ce wannan maganar ba gaskiya ba ne, domin ai da kunya a ce kana shugabancin ƙasar nan, kuma wanda babu sekta ɗin da tafi ilimi girma da tasiri da amfani a wannan ƙasar da muke ciki, amma a ce shekaru watannin da aka ɗauka ana ta wannan badakala, yau a ce baka sani ba, baka san abin da ake ciki ba. To Allah shi kyauta. Duk da daman ana ikirarin cewa a cikin damuwar da ke dawo mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari akwai mantuwa. To kila mantuwar ce ta sa har ya manta ma da cewa ya manta ma da abin da ake, domin mutanen da suke hulɗa da shi za su ce yanzu za ku yi magana da shi, in ka tafi gobe in ka dawo zai ce ba san kun yi magana ba. To kila irin wannan jarabawa ce. Amma dai har a hito a gaya ma duniya, har shi ya fito ya gaya ma duniya, wanda irin su Garba Shehu da ka taɓa shi ɗas za su so su yi ta bambamin bala'i, su yi ta wulaƙanci, su yi ta fajirci, a ce har su bari a yi wannan magana. Wanda so nawa ake samun akasi tsakanin waccan ƙungiyar ta kwadago ta malaman jami'a da shi Garba Shehu in sun yi wata magana, ya ce ƙarya ake, ba haka Ya mayar da martani.
Ya mayar da martani.
Amma yau gashi har an bari duniya ta ji cewa mai girman shugaban ƙasa bai san Ma halin da ke faruwa, bai ma san ana yajin aiki ba, wanda da yawa yara suna gida. Ko lokacin da aka yi EndSARS, yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaki EndSARS ɗin ya tasiri a lokacin, yawancin ɗalibanmu da suna gida.
Ba shakka.
Yara ne ba san abin da suke ba, ba san inda za su ba, aka ce ga matsala ta taso. To da zanna suke zama gidan ya ishe su, suka fito kwai da kwarkwata har wannan abin ya tasiri. Wanda mu a matsayinmu na shugabannin matasa na arewacin Najeriya, mu muka kiyarda yaran mu su shiga cikin wannan matsalai, domin inda arewacin Najeriya mun shiga, da yanzu gwamnatin nan ba wannan labarin ake ba, sai dai wani labarin. To amma sai muke kallo ko ba komai constituency din mu ɗaya da shi. Mai girma shugaban kasa ba are ne, ma'ana dan arewa, kuma mu ya fito daga jihar mu. Da haka da mutanen Kano da mutanen Kaduna da mutanen Katsina da Sokoto, Zamfara da Kebbi, mu muna ganin cin zarafi ne a ce ya fito daga yankin mu a ce mun bari an kai wancan abin ƙasa. Wanda duka mun yi la'akari da abubuwan da suka riƙa faruwa. Haka ya fito yi ma mai girma Malam Umaru Musa, Allah ji kanshi, su da shi da makarraban shi irin gwamnan Katsina na yanzu da kuma mai girma Nasiru El Rufa'i, su suka fito suka fara magana incapacitated, rashin dacewa, rashin iyawa, rashin cancanta na Malam Umar Musa. Wanda Malam Umar Musa ɗin shi jarabawa ce ta rashin lahiya, wanda kowa, ko ni ko kai ko kai, kowa Allah na ijira shi rashin lahiya. Amma ba su yi mashi adalci ba, ba su tausaya mashi ba, su yi mashi uzuri ba, suka ce ai kawai ya sauka. Aka zo aka gama wannan kwaramiyar, Allah ma ya ɗauke kayan shi. Mai girma Mr. Jonathan ya zo ya hau. Da mu da su aka zo aka yi zanga-zanga ta 2011, 2012. Dukan sun sani, ni da su aka yi wannan zanga-zanga akan magana ƙarin mai, abinda bai kai kawo ba. Amma yau ka kalla, mai girma Muhammadu Buhari yau shine yake waye gari cewa yana maida mana mai naira 160 da wani abu. Yau shine ya maida mana shinkafa naira 20,000, 30,000, wanda ya same ta akan naira 7,500, 8,000. Wanda ko me ka kalla zaka iske wai a gwamnatin shi ce. Inda gwamnatin shi talaka ya waye gari cewa in ya hito sallar asuba, kai tsaye INEC office zai ji domin ya tabbatar da ya rijista, ya anshi katin zaɓe, ko kuma layin zaɓe zai shiga tabbatar da ya zaɓi mai girma shugaban ƙasa. Mai girma shugaban ƙasa ya koka da cewa shi bai da kuɗin da zai wannan mu'amala ta maganar ma zaɓe. Talaka ya riƙa tura mashi naira 100, 200, 500, 2,000, dubu kaza, dubu kaza, har aka tara kuɗin da suka yi mamaki. Sannan aka waye gari shi ne dai da kanshi ɗin nan ya waye gari ya ce bai da kuɗin da zai iya sayan fom. Talakan ƙasar nan ya tara kuɗin da ya sai mashi fom. Amma kuma lokacin da aka zo yana tantance abin da yake da shi, ya ce yana naira miliyan 30. To in kana bin irin wayannan labaran sai ka ga to wai a ina ba za ka ɗora shi? Shi yasa ka ji farkon magana ta na fara da inna lillahi wa inna ilaihi
raji'un.
To a aka Malam Wada, idan ka dubi wannan lamari sosai, ma iya cewa a yanzu ba a ganin cewar, ma iya cewa kusan za a iya cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. Ba a ganin waɗanda suke kewaye da shugaban ƙasa, waɗannan mukarraban nasan, su ne ba sa masa adalci domin su zamo wato ɗan kuka mai jawo wasa jifa?
Ko ina ana samun haka, amma ai a matsayin shi da irin in ka koma ma tarihi, ai da yawancan mulki, kila da kai da Fatima kila kuna ƙanana.
Ko watakila ma ba mana.
Ina fata ka su. Amma ina da sauran wayo, na taso na san abin da ya faru, tunda mu ake turawa banki mu je mu canza kuɗi. To kaga ko wanda har za a tura shi banki ya canza kuɗi, aka ga ba laifi. Aka zo aka yi wannan gwamnatin babu da daɗi. In kana jin tarihi, an samu matsaloli da yawa, wanda aka je aka yi magana da sarakuna na cewa mutane su zo su fito su yi mabaya'a. Aka zo aka yi mabaya'a, mutane suka ɗauki kuɗaɗen suka kai willingly ba tare da an takura su ko abin nan ba, tunda gwamnati ta yi magana sarakuna, sarakuna sun magana da hakimai, an yi magana da kowa je kai. Amma abin mamaki da al'ajabi, sai aka waye gari kuɗin mutane suka makalkale. Ina fata muna tare. Aka ƙi ba mutane kuɗin su har aka zo aka gama wannan gwamnati. Mutane da yawa sun samu karaya arziki, mutane da yawa sun shiga fitina, sun shiga musifu na rayuwa kala kala sanadiyyar wannan abu. Dan kuɗin da kake noma ne ka ɗauka je a canza maka, abin ya zama matsala. Dan kuɗin da kake kasuwa ne ka je a canza maka, abin ya zama matsala. Kaga dole a shiga damuwa. Aka yi wannan, ya koma gehe ya shiru. Mutane suka zo suka kalli shi mutum ne mai adalci, mutum ne mai amana. Aka zo aka dinga fafutukar ya zo ya taho. Kuma ba wani abu ya kara mashi martaba ba, aikin da ya da mai girma Janar Sani Abacha na wannan PTDF da ya yi na chairman na PTF, kaga ai yayi tasiri, yayi ƙoƙari. To wannan abu, ingancin wannan abu yasa aka zo har aka dinga koko ya zo ya taho. To yanzu da ya taho, ai ya kamata ya tuna abin da ya kawo shi. Ya za a yi ka kawo mutane ka ƙyale su su dinga yin abin da ba shi ba ne? Ba gaskiya ba ne a ce wai duk abin da ake bai sani ba, gaskiya ba ne.
Sannan ba gaskiya ba ne a ce ka aje mutum a wuri guda. Yanzu Fatima ke korafi, ta ce tun da safe kun aje ta waje guda kamar dutse, tana da buƙatar ta canza. Ai na ɗauka ko kai ila zama wurin kaza, ko kuma inda aka yau nan da kake nan, sai aka ga ila cewa a can gurin zaka fi tasiri, ai dole wurin aikin ka canza maka wuri. Kuma kila banda nan ma ai akwai wuraren kila kana labarai na Hausa, kana labarai na Turanci, kana kaza, kana kaza, kaga ana kewayawa, amma an san akwai inda ka fi cancanta da dacewa. To zai yiwu a ce duka waɗannan mutanen da yake aiki da su kusan tsawon shekara 7, kaka mutane kana ta aiki da su kamar su kaɗai suka yi aiki, kamar su kaɗai ne a Najeriya.
Wanda ma ana zargin dama cewar a cikin su ma akwai wanda dama shekaru yayi sun manya.
Shekaru, ai kaga inda aka yi abin kunya da tsohon minista da ya hito daga Kano, ministan noma. Yanzu wanda ke da shekaru irin wannan a ce ya zo da haɗama yana so ya samu abin duniya, ya tara abin duniya.
A wannan shekaru.
A wannan shekaru ina zai kai su? Yanzu in ka ce ma za ka ƙara mashi shekara 50 akan abin da ya yi, a hedi a rikashen yashi. To kullum ya kamata sanda duk ka kawo mutum zai maka aiki, in ka ga in kana bin shi kaga aikin da yake, in yana yi da kyau yana yi da kyau, in bai yi da kyau sai ka ɗauko wani ka kawo ya maka aiki domin ka fita. Dalili ko ai shine kowane wuri aka zo, ai misali yau wannan yana ma'aikatar gona, sai aka ga waye gari cewa a'a, ma'aikatar ilimi tana da matsala. To irin saboda ƙoƙarin shi da irin yadda ya mai da ma'aikatar gona da kyau, kamata ya ɗauko shi a ce bari a kai shi can gurin ko zai iya wani tasiri. Ai ko ba komai an caccanza. Sannan kuma ana canza wannan, sannan ana korar wasu wanda duk aka kora zaka zai ji zahin an kore shi, da haka wanda ke wurin zai yi abin da ya kamata. Amma ka sa mutane ido, ka ɗauki wuga rayuwa cewa akwai 'ya'yan mora, akwai 'ya'yan bora, akwai waɗanda ake so, akwai wanda ba a so. Sannan kai duk wanda ka yarda da shi, ka amince da shi, komin gaske shi komin rashin gaske shi, kai ka yarda da shi. Sannan komin gaskiyar mutum in bai maka ba kuma kai ba ruwanka da shi, ai ba haka. Domin Allah kawai, ko Allah ai yana yi mutane uzuri a kyala mutum ya taɓa shi. Ya aka yi tsakanin Allah da Fir'auna? Ai ba Allah bai iya hukunta shi ba ne ko ya kashe shi, amma sai da ya ƙyale shi har sai da lokaci yayi. To amma mutanen nan sanda duk suka zo suka yi maka ba daidai ba, kamata ya ko ka canza ko ka kawo wanda za su. Domin in aka je kiyama, kafin Allah ya magana da waɗancan ministocin, da shi zai fara yin magana, tunda shi aka ba aikin, shi kuma ya kira su taimaka mashi. Da haka irin waɗannan abubuwan da kake ganin ana cewa wai ai ba a mugun sarki sai mugun Buhari, har da sakaci da rauni.
Na'am.
To inda ba sakacin da raunin, da bai riƙa samun kanshi a irin wannan abin ba. Abin tausayi.
Na'am.
Ina gaya muku yanzu, ku ɗauki wannan a cikin zukata. Idan Allah ya azurta mu ya mashi tsawancin kwana, sanda aka waye gari ba shi ba ne, damuwa da dana sanin da za su dame shi ba su da adadi. Domin in aka ce mashi a gwamnatin shi an yi kaza, an yi kaza, ranar ba zai ma iya bacci ba. Aka ce mashi an yi ta'asi, an yi ta'annadi, an yi ɓanna, an yi bajirci, an yi sata, mutane za su mamaki. Wanda cikin waɗannan abubuwan guda uku da ya zo da shi, da maganar cin hanci da rashawa, da maganar wane ne da wani magana, babu inda aka yi wani tasirin da zai burge ka haka bar ƙirji da shi.
cin hanci da
Akwai inda ake alfahari. Yanzu kaga komai rashin adalci mun aka zo ka wajen maganar works, irin yan hanyoyin da ake ta gyaggyarawa, ainihin gurin ka ba su wani sacin percentage, wani dan adadi na girmamawa.
Na'am.
Haka in ka zo kan magana railway ɗin nan, duk da ba shi ya fara shi ba, amma da ya zo ya mai da hankalin shi a wurin, har abin ya kawo haka, har kuma abin yake tasiri. So amma in ka te magana, misali in ka te magana ilimi, a ina za ka iya girmama shi ko ka mutunta shi ka ce ya yi ƙoƙari? In ka tafi maganar lahiya, a ina za ka mutunta shi ko ka girmama shi ka ce ya yi ƙoƙari? In ka tafi magana tsaro, a ina za ka mutunta shi haka girmama shi ka ce?
Tsaro.
A matsayin shi na tsohon soja, kuma a sojan na haka kai matsayin general, kuma kai shugaban kasa a wannan lokaci, yau an waye gari cewa ji abin da ke faruwa, ji abin da ke faruwa Katsina, ji abin da ke faruwa Zamfara, ji abin da ke faruwa Niger, ji abin da ke faruwa Kaduna, ji abin da ke faruwa Sokoto. Ko da ka zo ka iske matsalar Adamawa, Maiduguri da Yobe, ai ya kamata zan maka izina cewa abu kaza faru, abu kaza, da haka ya za a yi maganin abu kaza da abu kaza. To don rashin mutunci irin na su 'yan ta'addan, don rashin da'a da dama da suka samu, har a jiha kamar suka zo ba su ba. Lokacin da aka yi wannan matsalar ta Kankara da aka kwashe yara kusan ɗari nawa, yana hau Daura, daga Kankara zuwa Daura bai kai kilomita 200 ba. Kaga ai akwai cin fuska da cin zarafi. Sannan sanda duk abu ya faru sai kawai ce ai yana Allah wadai da wannan abu, Allah Allah wadai zaka tsaya kana yi. Ai sunna ta Allah ka tashi ka yi domin Allah ma ya san ka iyakayinka. Ai Allah ba bai ganin ba ne, amma yana ganin mu yake kyalin mu abu, kuma ran da zai tambaye ka uzuri ne yayi maka yaji kuma me zaka ce, kuma ai ya san abin da kai. To ni ina ganin a riƙa laɓewa da guzuma ana harbin karsana ana cewa ai ba a mugun sarki ko mugun Buhari, wannan ba uzuri ba ne kuma ba zai zama uzuri ba.
A wadana zuwa ganin cewar wayannan ministoci guda biyu ababen zargi ne a wajen 'yan Najeriya, Ko sun ci amanar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko kuma sun ci amanar 'yan Najeriya, na cewar har dai shugaban ƙasa bai san da wannan lamari ba, musamman ministan ilimi da kuma ministan ƙwadago.
Tunda sau da yawa zaka ga akwai raɗe raɗin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari jaridar ma da yake karanta daban ce da jaridar da take fitowa a ƙasar.
Shi ne nake gaya muku, kuma ai ba gaskiya ba ne a wayi gari a ce yana zuwa Daura ya zanna, sannan akwai tsohin abokan shi, akwai tsohin aminan shi, akwai yan uwan shi, ana nufin ba mai zuwa ya bashi labarin halin da ƙasar take ciki. Sannan in ba manta ba, shekarar da ta wuce, shekara 2 da ta wuce, so nawa yana hitowa yana gaya ma duniya ya san halin da talaka ke ciki, amma ai haƙuri. Ku fahimci abin da nake ni.
Kwana-kwanan nan ma ya taɓa yin
Babu daɗewa da haka. Wai magana cewa jaridar da ake bashi daban, ni labarin da nake baku, sanda baya cikin gwamnati, in ne hira da Madina Dauda, sai ya kira wayata ko sai ya mana text cewa na ji program ɗinka da Madina Dauda, Allah shi mazuri'a albarka, Allah shi raya mana ku. In na hira da Badariya Kala Rawi, sai ya kira ne ce na ji hirarka da Badariya, haka ake so. In na hira da Abraham Doce Bele, duk wata hira da zan yi ina ga maka yana nan gindin rediyo, na je rediyo, kuma labarin da ya zo har yanzu bai daina jin wa'annan abubuwan ba. To in ma ya daina, me yasa aka daina? Ai dole ka ba da aiki ko kuma kana jagoranci, dole ka yi haƙuri ka tabbatar da kana yin abu. Sayyidina Umar lokacin da ya zama khalifa, sai aka ce mashi a Sana'a, daga Madina zuwa Sana'a 2000 kilometers, kilomita 2000 daga Madina zuwa Sana'a. Hakanan ya tashi yake samun labarin ai akwai mushkiloli kaza kaza. Hankalin shi ya tashi, ya ce yana gudun ran da Allah zai tambaye shi in wata akuya ta ji ciwo a Sana'a, shi kuma yana nan Madina. Saboda tashin hankalin kilomita 2000 ha, kin ga ma'ana hankalin shi yana ko ina, yana tura gwamnoni, yana tura wane ne, amma jin kamar wurin akwai akasi na rayuwa da sauran abubuwa. Abin da ya faru kenan. Wata rana shi dai Sayyidina Umar ya fito yana yawo, sai ya ji yara suna kuka a wani gida. Ya sallama ya shiga gidan, yake tambaye ita mai gidan me ke faruwa. Sai ta ce ai Allah ya tsine mu wannan Sayyidina Umar, shi ya ban mu cikin yunwa, shi ya ban mu cikin wahala. ‘Ya'yana ne suna kuka duk yau ba su ci abinci ba, shine na ɗauki ruwa da ice na hasa wuta domin cewa su ɗauka cewa abinci ne ake, hankalinsu ya kwanta su samu su yi bacci har gari ya waye. Ta dinga sulha na Sayyidina Umar zagi, shi kuma yana ji. Ya ce ki yi haƙuri. Sayyidina Umar ya ruga da gudu a cikin daren nan, ya kama hanya ya je ya buɗe baitul mali, ya ɗauko kayan abinci. In aka ce kayan abinci, shinkafa ne ko gero ko dawa, komi ya rungumo. Har cikin sahabban shi wani ya gan shi ya rungumo kayan nan iti kiti, ya rugo da gudu ya ce ya amirin muminin, ya za a yi ka ɗauki kaya ba za ka yi magana ba? Sai ya ce in mun tafi lahira kai Allah zai tambaya ko ni? Ka bani da kayana domin ranar alkiyama. Sai da ya matsa mashi, sannan ya riƙe mashi wasu, ma riƙe wasu, ya kama hanya ya runguma ya ɗauki kayan nan ya je kai matan nan ya ce ki yi haƙuri. Ya ba da kayan nan, ya tabbatar da cewa an tashi an yi girkin na yaran nan sun ci abinci, sun hankalinsu ya kwanta, sun yi bacci, sannan ya tafi. Sannan wani shekara ya kira matan nan ya ce ke ko me ya faru? Ta ci gaba da bambamin bala'i irin yadda ta saba. Ta ce ai sai wani bawan Allah jiya shi ya zo ya yi mani kaza, ya mani kaza, har yaran nan suka abinci suna kwanta. Sai ya ce ni ne Sayyidina Umar da na zo ne miki kaza, ne miki kaza.
Tofa.
Sai matan nan ta hankalin ta ya kwanta, ta ƙara imani da shi da kuma irin yadda yake mulkin shi. Mu yanzu shugabanninmu haka suke yi? In ka ga shugabanninmu suna zanzana ko suna damuwa, matsala akan su kasance.
Damuwar aljihunsu.
Damuwar aljihun ce ko damuwar Wanda ba shi ba ne rayuwa.
daga su sai iyalansu.
Muna nan garin wannan gwamnatin yana cikin abin da alƙawuran ta yi, suka ce ba za su riƙa zuwa asibitin kuɗi ba, a asibitin kuɗi ba, asibitin gwamnati za su zanna domin a samu a gyara. Yana cikin alƙawuran su na kamfen. Ba za su je makarantun kuɗi ba, za su yi amfani da makarantun gwamnati domin a tabbatar da an gyara su. Amma sai gashi babu ɗaya wanda suka ɗauka. To duk irin waɗannan abubuwan ya kamata mutane su gane cewa in babu yau akwai gobe. Sannan kuma duk wanda ya wayi gari cewa wai ka zo ka yi mutane roman baka don neman biyan bukatu, don neman ƙuri'unsu, don neman su yarda da kai, in ka je kuma ka canza daga inda ka tashi, to wala ka shiga uku lalace. In za ka iya yaudarar mutane, ai baka iya yaudarar Allah. To duk wanda ya samu shugabanci a ƙasar nan, mu mutanen arewa, mu mutanen jihar Katsina, mun yi so a ce gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta yi kowace irin gwamnati a duniya tasiri. Domin namu ne. Domin in muna zanne ko muna wuri muka ji ana aibata shi, ko mun rashin hankalinka sai ka ji babu daɗi.
Me yasa duk inda kai magana Malam Umaru sai an mashi addu'a, sai an roki Allah ya kai haske ga kabarin shi?
Kabarinsa.
Shi ma haka muke tsoron da babu shi a yi mashi addu'a a kai haske ga kabarin shi, amma kila shi ba haka yake son ba.
Ta Malam Wadana ba ga dogon tattauna akan wannan, wato wannan maudu'i, kusan ma ya ce wannan labarin, bari mu ƙara komawa ga abin da su gwamnoni suke yi, wanda za a ga gwamnoni sun maida kujerar majalisar dattijai yadda ka san gado gidansu. Za ga mutum ya yi shekara 8, sai kuma ka ji ya ce wai ya siya fam na tsaya a takarar wai majalisar dattijai, wanda an yi haka. Idan muka duba tsohon gwamnan jihar Gombe, Sanata Danjuma Goje, za mu ga ya yi sanata ɗin kuma sanata ne a yanzu. Shi ma shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu shi ma sanata ne. Ga irin su Kwankwaso, ga irin su Mako, sannan kuma ga irin su a wato me yake da suna Modu Sharif, sannan kuma ga ɗaya Shatima, shi ma duka Kashin Shatima, duka waɗannan gwamnoni ne. Me yasa gwamnoni suka maida? Kuma hakan ya biyo bayan labarin da yake zuwa ne na cewar wato Abdullahi Umar Ganduje a cikin labarin da ta karanto To ana gani me kake gani kika irin haka?
Ganduje zai siya fam a yau kenan na tsaya takarar sanata.
Me yasa ba za a bar wa wasu su ma su je su wannan ɗinsa ba, wanda ma gwamna idan ya zama mazaɓarsa ɗaya da wani, zai yi yanda shi wancan ɗin zai dawo ko canza kujeran ya bashi kujeran gwamna, ko kuma dai a yaudare shi da wani abu domin shi gwamna ya je shi ya maye gurbinsa a akan wannan?
Ba laihin kowa ba ne, laihina ne da kai da Fa'iza da duk wasu masu shekaru irin nan, wanda duk shekarar shi bata wuce 50 ba zuwa 25, to ba laihin kowa ba ne, laifin shi daga shekara 20 zuwa shekara 50. Dalili, mu mun cusa ma kanmu tsoro da kwaɗai. Duk matashin da ya taso bai san wahala, sauƙi yake so. To da haka sai manyan mu suka gane matsalar da muke fuskanta ita ce ke wahal da mu. Yau inda sanda aka kawo demokaradiyya mun ɗauke ta a matsayin demokaradiyya, da mun zanna lahiya. Gaskiya ne, sanda ta zo 1999 mutanen kirki da yawa ɗauka suka ba za a yi demokaradiyya ba, sai aka wofantar da ita. Ma'ana iri na irin ka irin Fa'iza duk muna makaranta, amma waɗanda suke gabanmu su kuma za ka iske masu shekara 55, 60, za ka iske a lokacin suna aiki. Wai hankalinsu ya kwanta da aikin da suke, sai suke kallo ai su demokaradiyya ma ba wani abu ne kawai, ai shirme ne. Da aka su sun zama oke da aikinsu. Sai aka bari mutanen da ba su san ciwon kansu ba, kamar mutanen banza, kai tsaye barin kira su mutanen banza, sai suka rungumi hidiman nan suka kama. A cikinta suka yi aikin haji, in ban da hidimar ila ba su iya zuwa aikin haji. A cikinta suka gina gidaje masu kyau, in ban da gina wannan ba su iya gina gidaje masu kyau. A cikin suka yi motoci, suka auri mata irin wanda suke so, suka san daɗin hidimai, shi sa suka riƙe. To da suka riƙe, yanzu kuma a ƙoƙarin hidda su a cikin hidimar kuma fitina ce. Amma demokaradiyya kullum ina kira, yanzu ma ina ƙara kira da babban murya, dole sai mutanen kirki sun yi haƙuri sun shigo siyasa, su shigo siyasa domin su taimaki demokaradiyya, su shiga siyasa kuma su shiga jam'iyya. Kuma in sun shiga jam'iyya, tun daga shugabanci na jam'iyya, tun daga nan ake barin jam'iyya. Kamar yadda irin su Ahmed Babba Kaita, su Malam Ibrahim Shekarau suka riƙa ihu cewa a ƙyale dan jam'iyya ya yi zaɓe, ma'ana direct
Primaries.
Primaries shine dan jam'iyya ya hito, domin in mutanen nan suka zo da yawa ba ka iya tunanin wai ka ba su kuɗi saboda sun yawa. Amma aka ce za a yi indirect, magana ce ta an tsinto 'yan mutane 'yan kaɗan waɗanda za a iya ba su kuɗi a saye su, a saye mutuncin su, ne ake kira delegate ko? Sai a wayi gari cewa dole sai wanda ke da kuɗi zai tafi. To shi yasa kuma duk wanda ya zo in ya shiga zaɓe, da ya shiga zaɓe bai da kokobo. In ka kalli mutanen mu da yawa kai, har ma shi mai girma Janar Muhammadu Buhari da nawa ya zo da shi? Ai da don Allah da alfarma da cancanta da ganin zai iya aka zo aka tara aka zaɓe shi. To wai sai ka ga daga baya sanda mutum zai dawo, ƙoƙari yake tara kuɗi, ba ya tara mutunci ba, ba ya tara abin arziki ba, ya tara kyautata wa mutane, a ya tara kuɗi saboda yana so gobe ya dawo da kuɗi zai amfani ya ci zaɓe. Ya manta Allah, jiya da ya ci zaɓen bai da kokobo, ya san yadda aka yi ci zaɓen, ba Allah ba ne. To shi yasa aka waye gari inda matasa yan uwana za mu taru mu koma cewa da ka zo magana siyasa, ka zo da ka sa hannu a ji mu ce a ba magana kuɗi yake ba, magana cancanta da ingancin ka muke so. Za mu yi alkawari da kai za ka yi kaza, in ka kyautata mu ƙara zaɓen ka, in ka ƙi kyautatawa mu wafatar da kai mu zaɓi wani. Domin shi talaka shine permanent, duk wanda ka gani mai kujera temporary ne. Tunda ai demokaradiyya ta zo ta ce za a yi tenuwa ne, in ka shekara 4 a ƙara zuwa, in ka ƙara ci ka ƙara shekara 4, amma illa masha Allah. To duk da ba a samu wani matsalolin da abin da gwamnoni suke yi a ƙasar nan da ba su yi ba. Gwamnonin Najeriya sun zama su ne annoban Najeriya.
Subhana.
Abin da san ci maka su ne annoba, duk matsalar da za ka ga an yi san zuciyarsu ne da kuma san ra'ayinsu.
Yau gwamna ya koma wai shine ciyaman, kuma in ma ba shi ba ne ciyaman, wanda yake so sai yaron shi wanda zai ce mashi zanna nan gurin, in ya zo zanna ƙasa, ba zanna kan kujera da muke da ni da kai ba, wai shi zai yarda ya zama ciyaman na jam'iyya. Kaku ai ya zama jam'iyya. Sannan duk wani delegate da zai ka haka haka yake so sanata in ya zo sanata riƙa zama ƙasa, haka yake so dan majalisar tarayya in ya zo zama ƙasa, haka yake so dan majalisar jiha ma da yake ko Allah cewa in ya cire takalmi ya ɗauki takalmi ya riƙe mashi.
Subhanallah.
To duk wa'annan abubuwan rashin kai mutanen kirki ne wanda ba za su yarda da waɗannan sakarcin ba. Da ana kai mutanen kirki da hakan ba ta faru ba. To da haka wannan damar da gwamnoni suka samu yanzu, ka duba National Assembly, especially majalisar dattijai, gwamnoni, tsohin gwamnoni nawa ke wurin? Sun kai kashi 1 bisa 3, amma ba su kai 50% ba.
Za su kai.
Ka gane? To duk kuma irin wannan damar ce da aka ba da. Sannan kuma duk saboda lalacewar demokradiyya, yau aka waye gari cewa ita ma jam'iyyar APC ta ƙara ɗaure musu gindi, ta ce duk wanda ya gama gamna a jihar shi, shi automatic take gare shi na sanata.
Haka aka faɗa.
Wannan ba demokradiyya bace, wannan ba demokradiyya bace. Sannan mu irin wannan wasan kwaikwayon aka mana a jihar Katsina, sanda aka kawo sanata mai wakiltar zone ɗina wanda ake cewa Mandiya. Ai an waye gari cewa tun da ya zo na kalla, in ka kalli irin yanayin mutanen da ya zo ya takara da su, amma duk aka rushe su aka kawo shi, na ce wannan riƙon ƙwarya zo yi. In kun gane abin da ake riƙon ƙwarya, na ce ya zo ya riƙe mai gwada gwamna ne 2023. Ina tabbatar maka wannan ba shi ba ne sanata. Aka yi ta muhawara, aka yi ta magana, aka yi ta magana. Yau gashi an dawo, a wasu ma suke cewa ya zo ya gaya ma duniya, kasan su da labari kuma ba su suka yake. Shi mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ce ai shi ya gama takara, shi ba zai takara ba, ya zama dattijo, ya kamata ya zama uba, kaza kaza. Sai yau gashi ya zo zai takara sanata. Shi wancan ana mishi proposal din mataimakin gwamna, idan gwamna ya hito daga wani zone, shi a ɗauke shi a bashi mataimakin gwamna.
Subhanallah.
Ba a yi riƙon ƙwarya ba?
An yi riƙon.
To dukkan wuraren zaka iske haka ake ta rikici. To kuma wannan rikicin ba mai iya raba shi sai talaka wanda ke da ƙuri'a. Yau an waye gari cewa mun zo ni da kai yanzu, misali kaɗan mun takadiri, yanzu ko ni ko kai ko Fa'iza, kai ka zo muna delegate, wani sakarai ya zo da wata naira 5,000 ko 10,000 ya ce wai kawai da ita yake so canza mana tunani ko ra'ayi. To dukkan mu yanzu haka inda za a ce ka te ɗinka ka yi wani sakatare na ko ciyaman, Abdulfatah cewa kai arena ka kuma na matsalar take. Matsalar tana nan ga shugabanci na jam'iyya, tunda a tsari na Najeriya babu inda aka yarda da independent candidate, candidate da zai ci gashin kanshi. To tunda babu ko dole sai ka bi ta magana jam'iyya. To jam'iyyar ya kamata a ce an tsaftace su, an gyara su, an kawo mutanen kirki. Mutanen kirki na in suka zo su riƙa kula da waye waye zai amfani al'umma, waye ke da tasiri. Sannan kuma duk wanda ya zo in suka san ba zai ba, kawai su ce mishi aka yi haƙuri da Allah, ga wanda ake so a yi. Shi yasa kake ganin yanzu suka rugo da gudu a zo maganar sasanci, a zo magana indirect primaries, a zo magana waye. Sannan har yanzu dai APC din, wai duk waɗancan shugabannin sun koma, kuma yanzu ake so kuma a ce za a yi wakilci na mutum bakwai delegate a kowace local government. Chairman na local government yana da ƙuri'a, sakatare na local government yana da ƙuri'a, sannan kuma a yi wasu kuma ad hoc delegate na mutum biyar. So waɗannan mutum bakwai ɗin su za su zaɓe. To kaga ko in gwamna ya zo ko sanata, ai ba ma a jihu ba, in ma ana sawa a cikin fan, cikin fan zai sa su.
Lalle.
Ina fata ka su. To amma ita demokradiyya a ƙyale ta tawalwala, domin talaka, kamar yadda na gaya maka, da ni da kai mu waye gari cewa lalle demokradiyya muke. Da haka har yanzu ina gira ga al'umma, ga talakawan ƙasar nan, sai mun cire kwaɗai a cikin zukatanmu in muna so mu zanna lahiya. Sai mun cire tsoro a cikin zukatanmu in muna so mu zanna lahiya. Sannan masu mutunci da hankali sai sun cire tunanin su ba za su shiga siyasa ba, saboda siyasa ana zagin mutane, siyasa ana cin mutuncin mutane, siyasa ta lallace, yan iska ke siyasa. Ba gaskiya ba ne, ba yan iska ke siyasa ba, yan iskan ne aka bari suke iskanci. Sannan Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, ya yi wata fatawa yake cewa siyasa ta yi sallah. Kila kun samu labari ko da lokacin kila kuna makaranta kuna yara. Aka zo aka yi ta mahara, aka kasa fahimtar shi. Yau gashi mun gane cewa da gaske siyasa ta fi sallah, domin ai sai in kana da mukami. Ai nan muna ji bare da bare waccan wace irin wahala ce ba mu sha ba, har irin tahajjud da ake cikin azumi ba ai ba saboda corona. Ko akwai wuraren da ba su iya yin sallah yanzu saboda rashin tsaro. Amma in akwai tsaro, in akwai demokradiyya mai kyau, in akwai yadda ya dace, komai ya ta lahiya lau, me zai dame ka? Yau mutane nawa suke so su yi kasuwanci tsakanin Kaduna da Abuja, abin ya gagara. Yau mutane nawa suke, an wayi gari cewa in hanya kake bi a mota baka tsira ba, in jirgi kake hawa baka tsira ba, in ma jirgin ƙasa kake hawa baka tsira ba. To duk irin wayannan abu in ka tattara su sai ka fahimci ai akwai rashin hankali da rashin tsari. To kuma har yanzu shi talakan ya kasa gane cewa duk wannan fitina da annobar da ake saukawa saboda shi ake yi ta, saboda an fahimci kwaɗai ke gare shi, an fahimci tsoro ke gare shi, an fahimci shi kuɗi kawai yake so ba tare da wahala ba.
Ba shakka.
Ji masifar da aka yi a APC, a ce wai za ka takarar shugaban kasa naira miliyan 100. Shi sanda ya zo yana nema ai duka naira miliyan 25, 27 ko ya ta ihu ya ce bai da kuɗi.
27.
Amma yau yana ji kuma yana gani aka sa wannan kuɗin. Na yadda jam'iyya tana so ta tara kuɗi, shi yasa aka sa wannan. Na yadda ana so a hana wasu takara, shi yasa aka sa wannan. Amma duk da haka an hana, kaga ba a hanan ba.
Na hana.
Sannan kuma yau ina EFCC suke, su da suke ikirari? In ba ku manta ba, tun waɗancan duk ciyaman ɗin da ya zo na INEC sai ya ce akwai iyaka kuɗin da za a tantance, in ɗan takara ya kashe kaza za a disqualify ɗin shi, in ya yi amfani da kuɗi za a. To yau ina suke? Kuma yau wannan abin ya hito. In dai har za ka sai fom naira miliyan 100, to ai ka kusan ba miliyan 100 nan kawai gare ka ba. Sannan kuma waye isa kai fafutuka ka je ka nemo ko ka saida ko ka samu ko ka roƙo ko da ka tabbatar da ka ci zaɓe? So kaga ai dama ce da sarari ne da jam'iyyar APC ta bada cewa a yi sata ko a yadda ake so, ko kuma demokradiyya sai abin da Allah ya da ita.
Na'am. To wannan haka yake da nas gashi ka kwararo bayanai kuma gashi lokaci yayi. Ina ganin zamu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai daura da kuma ba su masu kallon namu dama ba ta su shigo cikin shirin namu kai tsaye. Masu kallo, shirin sharhin jaridun mu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Tun farkon shirin mun karanta muku wasu muhimman kanun labarai, inda a yanzu kuma da bakon namu shigo mana fashin baki da kuma sharhi akan wasu labaran. Da haka kuma za mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo za mu buɗe muku layi domin kuma ku shigo cikin shirin ku tofa naku albarkacin bakin da bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muke tana. An duka sai mu ce a dakace.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda wato yanzu kuwa lokacin za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku ga nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku Barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. Kamar yadda muka tafi muka kuma kafin mun tattauna ne, kun dai ji yadda shi Wadanas ya ringa wato sharhi da kuma fashin baki akan musamman ma wato a shugaban kasa da yake magana cewa bai san batun magana na yajin aiki ba, tare da kuma yadda gwamnoni suka mai da kujerun wato majalisar dattijai kamar gadon gidajensu. To da haka kuma za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin kai tsaye. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Da safiya.
Yawa, da muke tare kuma daga ina?
Maman Khalifa daga Zaria.
To Maman Khalifa, barka da shigowa, tare da fatan kina biye da mu a cikin abin da muke tattaunawa.
Insha Allah.
Menene gudunmawa da ke?
To an dai gudunmawa na ba abin ma da ya kara ban tsoro irin da ya ce bai ma san ana a gida ba.
Lalle wato ya ba Maman Khalifa tsoro.
Ya kamata talaka wallahi abin da tsoro ma, saboda shi kan shari'a ma da kai dole dai yana karanta jarida, yana jin rediyo, yana bin midiya, dole wannan abin a ciki ɗaya sai ya yi, amma ya ce duk bai sani ba. Ya kamata talaka ya natsu ya hankali, a san wa za a ƙara zaɓa, wanda aka ce mutum na Allah bai damu da rayuwar mu ba da komai namu ba, amma bai mantawa da tafiye-tafiyen da yake yi, wannan ya sani.
Lalle fa.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Abubakar Mustapha ne.
To daga ina?
Yawwa, Abubakar Mustapha ne.
Daga ina, Malam Abubakar Mustapha?
Yawwa, ina kira ne daga nan na State.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmawa ta shine ba za a taru har yanzu ni in bakana akan ina kan bakana akan cewa lallai ko da shugaban kasa ya faɗi haka ba haka yake nufi ba.
To me yake nufi?
Ya ba ba ni har yanzu ban yadda ba ma da an ce ya faɗa tun baki da baki ya ce bai san da haka bai
To muƙaddara ya faɗi haka ɗin, me kake gani yake nufi da haka ɗin?
To in mun kaddara ya faɗa haka bai faɗa ba haka ba kuma mun masa adalci.
To a kaddara bai faɗi ba.
To muƙaddara bai faɗa ba.
Ke gani kaga kes na ASUU ba yau ba ne ba jiya ba ne, abu ne mai dogon tarihi a ƙasar nan.
Muna tare da kai.
Yawwa, to saboda haka issue na ASUU ka bar su kawai, su da kansu ma they are not, su ma ba su ba suna so su taimaka wa ƙasar ba.
To wannan dai ra'ayinka ne kake faɗa.
Yawa, ra'ayina ne, kuma kamar yadda ra'ayin ku yake kuma haka ra'ayina yake. Sannan na biyunsa kuma muna magana akan wai babu abin da yayi.
Wa ce ba abin da yayi?
A'a, yana faɗan cewa duka ana cewa ba a samu tsaro ba, ya kawo tsaro 50% a North East.
Na'am.
Ya a'a, na ana ta magana ne ba inda aka yaba ga abin da yayi. Majority an tafi akan bai yi kaza, bai yi kaza, bai yi kaza ba. Tsakanin da Allah muke magana, ya kamata mu yi magana akan mu kanmu mabiyan ma, ya kamata mu yi magana fas akan mu. Yan kasuwa, professor, yan siyasa, masu kuɗi, yan majalisa, dukka a zuwa gefe su ba a magana gwamnati sun buya kawai ana tunanin shugaba bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Tsakanin da Allah ai haka ba a yi masa adalci ba.
To wa ya kamata ya yi duk waɗannan abubuwan da kake magana kaza da kaza, wa ya kamata ya yi?
Yawwa, to ga yan majalisu.
Yan majalisu, idan shugaban kasa, akwai abubuwan da idan shugaban kasa ya ba dama ba za a yi su ba.
Doka ma suke ai.
Eh, amma kashi 100 a kashi, amma a cikin kashi.
Tare da fatan zaka ɗan rage sauti a kwan talabijin ɗin naka.
Na yadda akwai abubuwan da inda su ba.
Na'am.
Eh, na yarda akwai abubuwan da in bai so ba za a yi ba, amma kar ka manta kashi a cikin 100 suna da kashi 80 na su kai sun ga dama ne, su abin da suke so ne za su yi, saboda suna tafiya ne akan bisa son ne, ba son cin ƙasar, burin kan kasa ba ne, har ba wani.
Na'am, amma ka fahimci akwai aikin
amma bai samu
hanya da railway duk an yaba.
To amma ba wai na ce bai laifi ba, ba na ce bai laifi ba, laifin yana laifinsa, shi ma baya karɓar shawara, sannan kuma ya zai haɗu da mutane waɗanda kuma su ma da kuma ya mata su taimaki ƙasa. To ni abin da nake magana haka shine kada mu tafi gaba ɗaya dukkan gaba ɗaya a ce bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, ba yi kaza ba. A'a, mu ba kanmu ma abin tuhuma ne, saboda mu kanmu ma ba ma yin abin da ya kamata.
To Allah ba mu ikon yin abin da ya kamata din. To gashi bai sauka ba kuma wayarsa ta samu katsewa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To gashi.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To da mutanen Adama, barka da shigowa.
Yawa, barka.
To sunan ki duk da madan.
Kuna ba ku barka da safa kina.
To muna to barka da shigowa. Menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Maganar strike na ASUU da Buhari ya ce wai bai san ma sun tafi strike ɗin nan ba. Ai ya nuna mata kan kasan nan yaran shi ba sa university a kasan nan, da suna yi su ma kadai sun takura mai suke mai wane an tafi strike ba. Yau kwana 2 yana gida ba inda na je. Kwana 2 ba inda je, sun takura mai za su dawo. Kawai dai manyan mu sun nuna mana a kasan nan ba sa tare da talaka ne. Domin ko kansila yanzu mutum ya ci baya son yaransa su university a Najeriya, shekara 2 kaɗai yake hawan kansila ma. Bare kuma su da suke riƙe manyan mukamai na shekara 4 har 8, wasu sun fi 8 ma. Sun nuna kawai yaran su ba sa a Najeriya, duk abin da talaka ya ga dama zai yi zai yi. Dama kuma can ASUU dama su ma matsalan su ba wai matsalan ta yaran talaka ba, don yaran su ba sa yi a cikin ASUU din, bare a ce ƙungiyar suna yi ne saboda yaran su. To dama su dukkan sun nuna mana ba sa tare da mu ne kawai. In za mu nema sana'a yi mu nema shine kawai.
To fa. To lalle fa Allah
Kafin da Allah ya sa firamare da sakandare ba sa dan tafiyan yajin aiki, kowa ya dan cire jahilci a samu da inda in ka je ba za ka rasa me za ka dan faɗa wa mutum ba, shine kawai suka nuna.
Na'am.
Ba ta nuna da sadaka take tafiya ba. Fom kawai za a saye shi a irin wannan makudan kuɗin, dan Allah dan Annabi ya faɗa mutum gaskiya, kuma ba ta lokaci suke. Kuma wanda suka siya fom nan suna da yan uwa talakawa wanda ya kamata su taimaka ma a cikin kuɗin nan. Ka doka ka ba mu wani dan uwanka jari kaɗai yayi ya wuce wannan matsayin shi ma, amma kuma sun iya ɗaukan wannan kuɗin sun je sun siya wannan kuma sun san kuma ba inda za inda dai duk cikin mutane na mutum da za a cire, kaga sauran ya kai asara ya kasance talaka ko kuma na ce ma yan wansu, don ba a ce su ɗauka kuɗi su raba ma talaka ba, amma kuma in sun cire daga cikin talauci sun taimaka.
Na'am. To muna godiya Malama Sakina daga jihar Adamawa. To Faiza, kin dai ji kowa da irin nashi Ra'ayin.
ra'ayin. Ba shakka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, an tashi lafiya?
Lafiya gala, da muke tare kuma daga ina?
Kuna wa alaikum salam, kuna waya da Nafi'u.
To wa Nafi'u, ka dan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Ok, to yayi.
Yawwa, menene gudunmawa ga man Nafi'u, daga ina?
Eh, daga gidan Barau, jihar Sokoto.
To barka da shigowa, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
To gudunmuwa ta shine ai dai gaskiya yana ya ƙoƙari ne. To saboda kaga dai saboda yana gurguru haji ne, sannan duk inda aka ce dambu ya yawa.
Na'am.
Eh, ko ba
Baya jin mai. To mutanen gidan Barau.
Ai ba a sa man da yawa ba.
Lalle ba.
Wato aka zuba man da yawa zai ji.
Sannan kuma ai ya san halin da ƙasar take ciki har ya yadda ya amince. Tun 2003 ya ƙoƙarin ya zama shugaba, 2007, 2011. Kaga duk yawon da aka yi, tunda ba lokacin da ba a yi yawo ba.
Allah bai
Kuma ya ji wa'annan jihohin.
An gani, an ji kuma an sani.
Na'am.
Wannan shi ne.
Na assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To gashi kira-kiran suna ta zuwa.
Gaba ɗaya ma saura mana mintuna 10.
To kin gani, duk da wannan dai, to ga dai bari mu ɗauki wannan kira ɗin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Alo alaikum salam.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Tare da Mala Hawa daga Bauchi.
To mutanen jihar Bauchi mun Yakubu, barka da shigowa. Menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Yawa, ni na contribution gaskiya ina wannan mutumin da ya shigo, shi wannan bako nako. Gaskiya ya ta ji daɗin irin yadda ya yi bayani.
Na masha
Saboda na daɗe ban ji ɗan arewa suna yin bayani su faɗi gaskiya. Ko da ba ta da daɗi ne a faɗi gaskiyan nan. Wallahi ya daɗe ban ji shi ba.
Masha Allah.
Amma gaskiya ina na jinjina mishi.
Yana amsa.
Allah kuma ya ci gaba da gaskiya ina gaisuwa.
Na.
Ne na contribution don na ji daɗi yadda ya yi magana akan gwamnatin ga da abubuwa da suka wuce ma, kuma ya faɗi gaskiya babu wani kewaye kewaye. Gaskiya na jinjina mishi.
To masha Allah, muna godiya.
Ina ba da gaisuwa da Allah gaishe ne.
Ina ji mai gida, Allah shi albarka.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
An tashi lafiya.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Suna Usman Lagos.
Daga ina?
Daga Lagos, Lagos.
To mutanen Lagos, barka da shigowa. Menene gudunmawar ka cikin shirin?
Gaskiya to gudun mata a cikin wannan shirin, gaskiya mutane suna magana iya son masu, amma akan harkar siyasa ba a haka. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Idan siyasa sai ana mishi uzuri. Abin da suke magana a kan shi ba lallai ba ne shugaban kasa ya san da wannan abin, saboda shi shugaban kasa a koda shi yake kamar duk abin da ya ce kamar ana yi.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
To muna godiya.
Saboda haka gaskiya ina ba da gudunmawa kan cewa jama'a da Allah su ringa wa shugaban kasa da Allah haƙuri a
A ringa yi masa uzuri. Ko? To muna godiya. Na assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To lalle fa kiraye kirayen Faiza suna ta haɗuwa da tangarɗar na'ura.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Rabiu ne daga Jos.
To mutanen Jos, barka da shigowa jihar Plateau.
Yawa, sannu muna ma mai fashin baki jinjin.
To masha Allah.
Yawa, saboda duk yanda aka rasa irin mutane da za su fito suna gaya ma gwamnati gaskiya, to fa ba za a samu abu da ake so ba.
Na'am.
Eh, Allah ya kai da alkhairi, Allah ya sa tashi lafiya.
Amin ya Allah. To game da abin da muke tunawa dai, muna magana ne akan abin shafi a jaridu da suka rawaito, kuma da wancan magana da ake ta yawo da ita ce kuce da ke ana ganin cewar kamar shugaban kasa ya faɗa. Idan har ya tabbata ya faɗa, to shine maganar da muka yi shari'a kai. Idan kuma bai faɗa ba, muna magana ne dangane da yajin aikin su malaman jami'o'i da za a ce gwamnati har yanzu ta garin wani abu. Wannan shine magana, ba ce wai an zagi shugaban kasa Muhammadu Buhari ko ya kasa taɓuka abubuwa ba. Akwai inda yayi, akwai inda ya daidai, akwai kuma inda ya gaza, akwai kuma inda ake ganin cewa ya kamata a ja hankalin gwamnatin domin ta yi. Ai an yaba wa gwamnatin ta yi ababe kaza, shi ma bakon ya yi maganar cewar gwamnati ta yi ta samu abubuwan ayyukan titin dogo, kuma gwamnatin ta mai da hankali a kai. Gwamnati ta yi harkoki abin ya fi taɓa al'amura na matasa da kuma misali irin su conditional cash transfer na kuɗaɗe da ake bawa wato mutane gajiyayyu naira 5,000 5,000, ina jin duk wata ake basu ne.
Akwai ma inda aka bada 10, akwai 20.
To duk wayannan abubuwa din a ce gwamnati ba ta yi wannan ba, ai gwamnati ta irin waɗannan duk gasu nan kuma mun sani.
Ai sauran mu minti 6 ma baki ɗaya.
To ina ganin bari mu ban ɗauki kira guda ɗaya sai mu ba shi bakon namu dama sai ya yi taliki akan waɗannan kiraye-kiraye da suka shigo, duk da ma dai kiran bai ma samu shigowa ba. To ranka daɗe, ka dai ji kiraye-kiraye na wasu na fatan alkhairi da kuma waɗanda suke bayyana ra'ayoyinsu, musamman kira na ƙarshe ƙarshen da yake maganar cewa ayi wa shugabanni uzuri, don suna ganin cewa shugaban ƙasa ma ba lalle ne ya faɗi wannan maganan ba. Muƙaddara bai faɗi wannan maganan ba, to muƙaddara bai faɗa ba, me kuma ake akan harkokin wato maganan jami'oi, malaman jami'oi, ɗalibai suna gida.
Wanda ya kamata a ce sun koma sun ci gaba da karatu kamar yadda kowa Karatu.
Sun koma sun ci gaba da Wannan shine.
Ita duka magana in ka haɗa ta, bai yiwuwa daman a ce duk abin da ka haɗi ko ka ce yi ma kowa daɗi. In ka kalli na farko, ko da mai wa'azi wanda zai zo ya ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mu ukun nan kawai za a yi wa'azi. Kila ni duk abin da mai wa'azin na haɗi na yarda da shi. Kila Abdul Fatah yana kokonto, zaka ga in ya je gaba zai ce Allah shiga ta malam, wai wani malami ya ce, kaga kana neman confirmation. Kila ke fara za kawai ki ce a ke bake da saboda kina da madogararki.
Kwata-kwata.
To haka rayuwar duniya ta cika baki da kada ka ce wai sanda duk kai magana kowa zai da ita, ba dole ba ne. In ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi dan aikin Allah ne, wahayi ake mashi, amma an kira shi da sunaye Daban-daban.
daban-daban.
Wasu sun ce mai mahaukaci wa maƙaryaci, mawaƙi. To ya kake tunanin kai zaka faɗi magana wani bai zo da akasin abin da ka faɗi ba? Fahimta ce. Kuma mu ba za mu hasa faɗin gaskiya akan abin da ke faruwa ba, dan a haka muke fiye da shekara 20. Duk gwamnatocin da aka yi muna zama, inda gwamnati ta yi abin arziki mu yaba mata, mai mata fatan alheri, inda gwamnati ta zo da aka mu nuna cewa ba a yi daidai ba a gyara. Mu fatan mu a gyara. Ai na faɗi cikar gwamnati, mu mutanen Katsinawa, ba Katsine ko ba are bai ki ba a ce Buhari ya yi kowane shugaban ƙasa da yi tasiri a Najeriya.
Ƙwarai da gaske.
Amma ba muna faɗi ba ne don masoyin su ji daɗi fa. A muna faɗi ne don mu so muke zan mutumin kirki, don mu alfahari. Ba wai muna faɗi ba ne don waɗancan waɗanda suke mai soyayya ta mutuwa su ji daɗin mun ci musu. A'a, in yi abin kirki za mu faɗa abin kirki, in kuma yi abin tsiya kuma za mu faɗa abin tsiya, domin so muke ya gyara, domin ya samu sarari ranar haɗuwa da Allah, don ba makawa sai ya haɗu Allah. Shi yasa ba mu jin tsoron wai don wani ya ran shi ya ɓaci ko ya yi mata magana bai suke. To amma dukan aka kalla, ni babban kira na ga jama'a, mutane su tabbatar da cewa an yi haƙuri, an zo an rungumi siyasar nan, an shiga siyasa, kuma a je a anshi mukamai na jam'iyya domin a taimaki jam'iyya. Domin in jam'iyyu suka zama suna da mutanen kirki, duk jam'iyyar ta aje mutumin kirki shi za a bi, za a bar waccan da shirmanta. Sannan kuma mutane su tabbatar da cewa katin zaɓen su yana nan domin su zo su zaɓe kamar yadda aka tsara. Ta nan ne za mu zaɓi mutanen kirki, mu kawo waɗanda za su shugabance mu, su kawo mana ƙarshen fitintunin da ake yi. Ai shi ma mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, ai kyakkyawan zato da kyakkyawan tsammani da yaƙini da ake da shi aka yi wannan mashi wannan ɗan ɗango. Na sha gaya mutane, zaɓen da aka yi 2003 ai bai ci zaɓe ba, amma mutumin a garin ku wanda cewa ku Buharin kuke, sai ya je ta ihu ya ce ai Buhari ya ci zaɓe. Haka aka yi 2007, haka aka yi 2011, amma 2015 da ya ci zaɓe ba a ba shi zaɓen shi ba.
An ba shi.
An ba shi zaɓen shi. Ai in aka ci zaɓe dole a baka zaɓe, kuma mutane ai suke. Sannan in ka kalla ai ƙasar nan da ta kasu kashi uku, da Bayarabe da Bahaushe da Inyamuri, sai aka waye gari duk inda ɓangare biyu suka haɗu to za ka iske suna rinjaya ɗaya. Ai 2011 ko da bakwai ai an haɗu tsakanin Bahaushe ne da Inyamuri, in kun fahimci PDP kenan. Haka aka dinga tafiya har aka dinga wahal da Yarbawa. Saboda in ka tuna ai kamar 2011 banda Mulikat, Yarbawa ba su da wani jagoranci a majalisar ƙasa. Dole tunatar da ku ne kila abin da kuke battawa, saboda hayaniyar ne muku yawa, kullum labarai suke zuwa. Amma da aka dawo kuma sai bai ya fahimci ya kuskure saboda an mishi nisa. A wancan lokacin in ka lura su suke da Senate President, abin nan su suke da shi, su suke da kakakin abin nan, sakataren gwamnati, su ka gane, that is Inyamurai kenan da aka yi haɗaka da su. To da aka dawo 2015, in ka lura Yarbawa suka zo suka haɗu da arewacin Najeriya, APC kenan, aka ga gwamnati yau su suke da mataimakin shugaban ƙasa, su suke da waye, su suke da, ina fata kana fahimta. To duk irin waɗannan, duk inda daman kashi biyu suka haɗu to haka ake tahiya. To yanzu da aka ci zaɓe, sannan kuma aka dawo kuma zaɓen 2019, nan ma aka ga mutane suka yi ta ihu cewa ai PDP ta ci zaɓe, an hana Atiku ne. A ba a ci zaɓen ba. Ai da an ci zaɓen da haka ba sance ba, saboda ai akwai dalilan da kotu ta tabbatar da cewa ai abu kaza da abu kaza, wanda daga hukumar INEC nan aka samu ruɗu. An samu ruɗu ta wajen ba da ƙuri'a. Zaɓen mutane suka ɗauka cewa ƙaramar ƙuri'a ita ce takarda, ita ce ta wane, babba ita ce ta wane, alhali kuma ba haka abin yake ba. Sannan kuma su hukumar INEC suka ce ba su yi amfani da saba ɗinsu, ba su yi amfani da kaza ba, wanda inda an yi da kotu ta an shi zaɓen. To yanzu zaka gashi muna fuskantar zaɓen 2023. Yanzu ga muhawara ana yi a cikin gidaje. PDP suna tasu muhawarar inda suka zo da 'yan takara 15, 17, aka yi disqualifying biyu, guda biyar suka haye.
25.
15.
15.
Sai ga jam'iyyar APC da 'yan takara 27, wanda ila nan da ƙarshen lokacin da za a rihe suna kaiwa 30. Ko to da kaga su can za su zanna cikin gida su gama shirye-shiryen su duk yadda za su yi masu suka sani kamar da fiza su. To amma sai kuma mutane su dawo kuma su yi ma kansu hukunci. Jam'iyyar APC za su zaɓa su ci gaba da zama cikin halin da suke ciki, ko za su canza su kawo PDP, wataƙila ko za ta kawo musu canji.
Wanda kullum ina faɗi ƙarshen magana ta cewa in har aka waye gari aka kawo wata jam'iyya, misali PDP, ta zo ta yi irin shiriritar da APC ta yi, to akwai yiwuwar cewa za a iya samun revolution a ƙasar nan. Ai daga inda ka yarda cewa ba wanda ka yarda da shi, ba wanda ka nutsu da shi, ba wanda zai maka abin da kasance, ai an samu damuwa. To da aka talakawa su zo su yi zaɓe, su yi zaɓen da ya dace, su zaɓe wanda suka dace, kuma in suka yi musu abin kirki su yaba musu, su ƙara ba su dama. In suka yi musu abin tsiya su kore su, kada su ba su dama.
To masha Allah, muna godiya sosai da wannan gudumawa.
Mun gode. To madalla masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda wato sharhin ya kasance. A daidai da muke cewa ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu.
Ta wannan haka yake, a madadin hukumar sace al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah, sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai kuma shi bakon namu Wadanas da ya yi mana sharhi a cikin shirin namu na sharhin jaridu.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Da haka kuma muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.